Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 91. Wani irin kallo Alhaji Bakar ke yi wa Ummi, irin kallon nan na kana son abu amma ana maka shamaki da shi kuma baka da yanda za ka yi. Haka Aya ma kallon sa take jin sunan da Ummi ta ambata. Sai da idanun da suka sauka kansa rikicewa ta kama kuka saboda a labarin da aka sanar masa an ce ya rasu, kuma dai ita ta san idan aka ce mutum ya mutu ba zai taɓa dawowa ba. Ya tafi kenan har abada. To me haka yake nufi? Shine abin da ta kasa ganewa. Shin yana nan a raye su aka ɓoyewa ko kuma fatalwa yake masu? Ko kuwa menene yake shirin faruwa? Iyami da uwani ma duka kallonsa suke yi, suna son rarrabe abin da suka ji da kuma wanda suke gani yanzu. Abu ɗaya da ya hana dukkaninsu guduwa su sa ihun fatalwa shine yanda hannun Dad yake cikin nasa, kuma har suka zauna Dad na yi masa magana a kunne, shi kuma banda murmushi babu abin da yake idanunsa cikin na Maryamarsa da yake hango wani irin tsoro da ruɗewa a cikin idanunta. Iyami ce ta fara jan hannu tana ƙoƙarin zaunar da ita sanda Alhaji Bukar suke gaisawa da su mama da Sitti da suke tambayar ya sauka lafiya. Sai wani irin tsadaddan murmushi yake jifanta da shi, irin na manyan mutane masu daraja. Da ƙyar Ummi ta iya komawa ta zauna tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Sam ta kasa yarda da abin da take gani. Ta kasa amincewa idanunta, Bukar ɗinta uban ‘yarta da ya tafi tsayin shekaru ya bar su take kallo. Ina ya tafi ya bar su? Me yayi bayan rabuwar su? Wace duniyar ya shiga? Hawayen tausayin irin rayuwar da suka yi ne ya sako fuskarta. Da sauri ta share saboda ba ta so kowa ya fahimci rauninta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, zuciyarta na wani irin bugawa fast fast. Tambayar da ta fara yi wa kanta shine, da gaske Bukar ya yi aure? Ya auri wata macen ba ita ba? Shin ina son da yake mata ya je? Sake sunkuyar da kanta ta shiga share hawaye akai-akai. Zuciyarta na sake karewa. Rauni na mamaye dukkanin jikinta da zuciyarta. Shikenan, su iya sun yi nasarar raba tsakaninta da shi, ita da shi sai dai kallo daga nesa-nesa, babu wata alaƙa da za ta sake shiga tsakaninsu bayan wanda ta shiga tun shekarun baya. Abba ne ya sallama bayan an gama gaishe-gaishe suka amsa. Lokaci ɗaya gurin ya ɗauki shiru, a natse Alhaji Abiya ya shiga faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Da farko muna masu ba da haƙuri bisa wani abu da muka aikata kuma har muka sanar da wasu cikinmu saɓanin abin da idanuwanmu suke gani a yanzu. Na san da yawa a nan suna mamakin faruwar wani abu da suka sani, to amma ba abin mamaki ba ne mu a gurinmu saboda duk nan mun san gaskiya kuma hakan shine da muka yi tsakaninmu. Mun yi haka ne saboda mu gane cewa muna da mahimmanci a zukatan ahalinmu. Yaya girman soyayyar da suke mana yake? Shin idan muna raye da kuma bayan mutuwarmu za su kula mana da bayanmu kamar yadda muke tsammani ko a'a? Iyami da ke sauke numfashi gane inda maganganun suka nufa yasa ta gyaɗa kai cike da tabbatarwa. Ko iya haka ya tsaya bai sake cewa komai ba, ta fahimci inda azancinsa yake niyyar zuwa. Ci gaba ya da faɗin kamar yadda kuka gani da idanunku Bukar ba mutuwa ya ba. Mun yi shiru ne tare da ɓoye saboda abubuwan da suka faru a baya. Ba sai na tuna muku ba saboda dukkaninmu nan mun sani. Shin yanzu ya muke ciki, al'amarin zai canza ne a zukatan wasu mu ko kuwa za a yi ta tafiya a haka har Allah ya daɗe ƙasarsa ko kuma ajali ya riske mu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka zo duniyar. Bayanin asalin haɗuwar shi da Bukar ya ɗauko kamar yadda suka ji daga bakin mom tun farkon zuwanta har kawo lokacin da suka tsara tafiyarsa da ɓoye gaskiyar cewa yana raye. Irin gwagwarmayar da Abba ya sha da shi kafin ya yarda ya bari mom ta zo garin, duk da shi yana da masaniyar komai da yake faruwa. Ya yi nesa da su ne saboda tunanin cewa sai kana kusa wasu abubuwan za su ƙara tsananta. Bai tafi saboda son ran shi ba sai dan yana fatan wasu abubuwan su yi sauƙi. Amma sai ya ga kamar tafiyar tashi ma ya zama mabuɗin faruwar wasu abubuwa da yawa, wanda yake da na sanin tafiyar ba tare da ya ɗauki ‘yarsa da matarsa da aka sa ya rabu da ita ba. Sanda Abba ya gama bayanin kowa ka kalli fuskarsa a cikinsu tana ƙunshe ne da farin ciki. Musamman Aya da Ummi wanda duk a dalilinsu ne komai ya faru. Ibn Tat Ummi na cike da tsoron a ce ba za ta sake samun damar kasancewar matar Bukar ba. Musamman kuma idan ta kalli mom sai wani irin kishi ya cika ta, ta ji kamar zuciyarta zai fito. Dad ne ya gyara murya cike da girmamawa ya shiga faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Duka muna taya ku murnar sake haɗuwa a yau. Ina ganin ya kamata mu koma can gidan saboda su san gaskiya ko? Alhaji Abiya yana gyaɗa masa kai ya ce eh za mu je insha Allah. Ai batun ɓoye-ɓoye ya ƙare daga yau. Gara kowa ma ya san gaskiya. Daga can kuma za mu kama hanyar Kano duka kamar yadda muka zo insha Allah. Ku sa a fita da kayan Maryama a sa a mota. Dai ya gyaɗa kansa yana sakin kyakkyawar murmushi.
Sai kuma yawa Dadi Bukar raɗa a kunne. Wani irin kallo Dadi Bukar yayi wa Dad yana girgiza kansa. Ba su jima sosai a nan ba, bayan an fita da kayan Ummi duka suka yi harmar tafiya can gidan mata 10. Uwan ta rako su har ƙofar gida tana yi musu addu'o'in fatan alkhairi. Suka shiga mota suka juya zuwa gidan. Sanda motocin suka jiyo da yake sun fi ɗazu yawa ya sa mutane har daga gidaje aka dinga fitowa kallon su kamar wanda sarki ya fito zagayen hawan idi bakin layin gidan. A gaban rumfar su Baba Wada motocin su kai fakin duka suka shiga fitowa. Kallonsa aka dinga yi har su Baba Wada sanda ya hango Aya, Mom, Asad, Abba da Dad. Da sauransa ya taso fuskarsa cike da fara'a yana faɗin mutanen birnin tarayya ne haka. Kai madalla, sannunku, sannunku. Barkanku da zuwa, sannunku da sauka. Kun sha hanya. Idanun shi sam ba su kai kan Bukar ba sai Aya da ke murmushi. Yana kallon ta yake faɗin ‘'yata har da ke aka zo? Tana gyaɗa kanta ta ce i baba. Baba Wada ya ce halan kun dawo mana da iyami ne. Girgiza masa kai tai tana dariya ta ce a'a komawa ma za mu yi. Ya ce to da alama dai kun ɗauke mana ita kenan ko? Sake gyaɗa kanta tai ya kama hannun Asad da ke masa murmushi ya ce Asadullahi duka tare kuke? Asad yana rusunawa ce i baba ai na kawo maka surukinka ne ya gaishe ka. Ya faɗa yana kallon Dr. Adil cike da tsokana. Baba Wada yana kallon su duka yanda suke kallon Dr. Adil da kunya ya cika sa. Ya kasa kallon kowa ya sa Baba Wada fahimtar shine surukin nasa. Idan ka ga yadda fuskarsa ta cika da farin ciki za ka yi mamaki. Da wani irin murya mai cike da excitement ya ce Masha Allah, amma surukin nawa yana jin Hausa kuwa? Asad dai dariya kawai yake tare da gyaɗawa Baba Wada kai. Ya ce yana ji baba, ka gan shi Balarabe ko? Baba Wada ya ce da gaske kake Asadullahi? Asad ya ce ƙwarai ko baba, barka ji. Yana kallon Dr. Adil ya ce yayanmu ka zo ka kwashe gaisuwa. Sake sun koyar da kanshi Dr. Adil ya kunya na sake ɗaɗɗaure masa gaɓoɓi. Baba Wada yana dariya ya ce Abdul Adil zo mu gaisa, ni nan ni ai aboki nake yi da kai kuma ɗa ba surukinka ba. Ka ƙyale Asadullahi kaji. Fuskar Dr. Adil yana sakin kyakkyawan murmushin nan nasa da zaka jima baka gani ba in dai ba yayi niyya dan kansa ba. Ya isa gaban Baba Wada zai rusuna masa da sauri Baba Wada ya riƙo sa yana faɗin a'a tashi tashi ba sai ka tsugunna ba. Respectively Dr. Adil ya shiga gaishe sa, Baba Wada ya amsa masa yana tambayar sa aiki da hanya. A kunyace Dr. Adil ya dinga amsawa, su Sitti suna yi masa dariya kafin suka gaisa da su Abba da Dad. Sannan idanun suka sauka kan Dadi Bukar girgiza kansa Baba Wada ya dinga yi, fuskarsa kunshe da wani irin yanayi yake faɗin ni na san dama Bukar yana raye, na tabbatar ɗan uwana bai mutu ba. Abba yana sakin murmushi irin nasu na manya ya ce ƙwarai Bukar yana nan a raye, mu muka shirya yayi mutuwar ƙarya saboda wasu dalilai. Baba Wada ya gyaɗa kansa yana faɗin jikina bai taɓa bani cewa ka mutu ba tunda ake maganar nan, sai dai rashin hujjar da zan kama na ce kana nan ne yasa na amincewa. Abba yana kallon yadda aka cika gurin ana kallon su ya ɗan gyaran murya ya ce Wada ina ganin da mun ƙarasa cikin gida ko? Zai fi mana sirri akan mu yi ta tsayuwa a nan kowa yana wucewa yana kallon mu. Baba Wada ya ce haka ne. To mu ƙarasa cikin gidan. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa cikin layin, shi kuma sai da ya tsaya ya yi kiran ƙannensa su Baba Labaran duka ya sako su a gaba yana jin wani irin farin ciki mai gauraye da tausayi na cika masa zuciya. Tsaitsaye cirko-cirko sai Inna Asma'u. Sanda suka shigo cikin gidan sun sami tsaitsaye cirko-cirko sai Inna Asma'u da ta fito da manyan tabarmai suna ƙoƙarin shimfiɗawa ita da Inna Asabe da suke ta yi wa su mom sannu da zuwa. Sauran kam sai raɓe-raɓe suke saboda da fuskar mom yake kada ranka da ham sun san ta san komai tunda har bata iya yi wa kowa fara'a a gidan bayan Inna Asma'u da Inna Asabe ba. Sai da duk suka zauna sannan aka shiga gaisawa duk ciki babu wanda ya shaida Alhaji Bukar. Saboda yanda ya koma hamshaki kuma babban mutum da ke ji da kuɗi da ɗaukaka. Iya mam ta shiga tambaya saboda ƙofar ta da ke a rufe. Inna Asma'u ta ce ai kuwa ina jin iya ba za ta wuce gidan ƙawarta ta sallah ba, nan babu inda take zuwa bayan can. Mam ta gyaɗa kai tana yin ƴar ƙwafa. Jibrin da ya shigo gidan ya ƙaraso tare da gaisar da su mam. Inna Asma'u tana kallon sa take faɗin Jibrin dan Allah ka je gidan ta sallah ka kira iya. Baba Wada ya ce ka ce ta zo da sauri ta yi baƙi daga Abuja. Jibrin ya amsa tare da juya ya fita gida cikin saurinsa. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba suka dawo har da ta sallah saboda tunaninsu mom ce. Saboda sun san idan ta zo ba ta tafiya ba tare da ta yi musu alkhairi ba. Idan ka ga yadda suka haɗo kai suna sauri kamar za su faɗi tsabar gaggawar su yi su zo kada mam ta gaji ta tafi. Ba su samu abin da suke tunanin samu ba. Abin zai baka dariya. Mutanen da suka gani da yawa ya sa su washe baki da alamun yau dawa za ta yi nama.
Cikin karaɗi suka shiga yin sallama da wani irin kallo. Sitti da mama suka bi suna mamakin a ce ɗaya daga cikinsu ce ta haifi Bukar, dan ko kaɗan baya kama da kowace daga cikinsu. Zazzaunawa su iya suka shiga gaishe da su Dad kamar za su rissuna masu saboda ladabi da ƙanƙan da kai irin na wanda ke nema. Sitti dai kallon ikon Allah kawai suke ita da mama. Underneath her breath Siti ta ce, amma kuwa in dai cikin tsofaffin nan ɗaya ta haifi Bukar, bai sa a sam. Da sauri mami ta taɓa Siti tana faɗin ami. Siti ta kalle ta sai kuma ta mai da hankalinta kan Abba da ya musu sallama. Abba sun amsa ne ya shiga gabatar da kowa da ke gurin gaskiya. Sanda ya zo kan Bukar da ke zaune kan sha a ƙasa. Zazzaro idanuwa iya suka suna kallon sa kamar a tsorace. Yanda suka tsuru-tsuru jiki na kyarma ya sa Alhaji Bukar yin murmushi mai ciwo kafin ya ce, "Iya." Wani irin zabura iya suka yi za su ranta a nakare. Baba Wada kamar zai dariya ya daure ya ce, "Iya, ina za ku je? Bukar ne fa ya dawo, ba mutuwa yayi ba." Dabar iya ta koma ta zauna tana sake kallon Daɗi Bukar. Sam ta kasa yarda da gaske Bukar ɗin take gani ido biyu. A hankali ta juya ta kalli Baba Wada ta ce, "Me kace Wada?" Baba Wada ce, "Bukar bai mutu ba iya." Na Abba ya karɓi zancen ya yi masa bayanin komai kamar yadda ya sanar wasu iyami a can gidan. Kuka iya ta fashe da shi sosai tana kallon su duka ta ce, "Bai mutu ba, amma wannan katuwar mata ta zo ta ce mana ya mutu. Nan fa muka yi ta koke-koke lokacin, ashe yana nan a raye. Aka sa muka yi asarar hawayen mu a banza a wofi. To Allah zai saka min gaskiya saboda an ɗauki alhakina." Nan ta karkare ta yi ta rabzar kuka kamar lokacin da aka ce min uwata ta rasu. Nan na ta karkare ne ta rabzar kuka ashe kamar lokacin da aka ce min uwata ta rasu, ashe duk ƙarya ne. Mom dai kallon iya kawai take yadda ta kalar tausayi kamar ta Allah. Amma abin da take kare ma Amma abin da take kare ma ba zai ci ba. Gidan yayi shiru kamar ruwa ya cinye su, sai kallon Daɗi Bukar kowa yake kamar wani sabon halitta. Gashi ya sake manyanta, ga kuɗi da wani irin aji da ya ƙara kamar ba wannan Bukar ɗin da aka haifa ya taso a ƙauyen Katako ba. Ba su jima ba sosai duk suka shiga miƙewa don ko ruwa babu wanda ya sha suka ce za su tafi. Iya da duk ‘yan uwan shi suka fito raka su har bakin layi inda motocinsu suke. Sanda kowa ya shiga mota, Daɗi Bukar da ya rage ya kalli Baba Wada da iya fuskarsa cike da fara'a. Ondanis kuwa tunani da mamakin irin ƙiyayyar da su iya suka gwada wa gudan jininsa yake. Banda iyaye daban ne kuma ba zai iya yi musu kwatankwacin irin abin da suka yi wa Aya ba, da ba zai ma taɓa zuwa inda suke ba, amma babu komai, shi ya fi su kuma ya karanta, ya sani, da haka zai yi amfani da faɗin Allah zai kyautata musu. A hankali yana sauke ajiyar zuciya ce, "Yaya, insha Allahu zan dawo ko zuwa gobe, akwai maganganun da nake so mu. Baba Wada ya gyaɗa masa kai ya ce, "To Bukar, Allah ya kai mu. Dukan ku za ku dawo ɗin ne?" Dadi Bukar ya girgiza masa kai ya ce, "A'a, su matan yau insha Allah za su juya kada Aya ta yi missing class ranar Monday. Akwai school tunda ba hutu suke ba." Baba Wada ce, "To babu laifi, Allah ya kai mu, su kuma Allah ya sauke su lafiya." Ya amsa yana shiga motar da aka buɗe masa ya ce, "Iya, sai na shigo gobe." Iya da jikinta ya yi sanyi idanunta na kansa ta gyaɗa masa kai. Ta kasa magana saboda bakinta da ya nauyi. Suna tsaye kuma tana ji tana gani security ya rufe motar sannan ya shiga front seat. Direba suka tada motocin suka hau saitin suka ɗauki hanyar barin garin. Iya na tsaye gurin bata iya tahiya ba har sai da ta daina hangen motocin da suka yi convoy. Mutane duk sun cika gurin sai kallon su ake ana ɗaga masa hannu da addu'ar sauka lafiya. Baba Wada yana kallon iya da ta yi tsaye kamar an dasa ta a gurin. Ya ce, "Iya, ki koma gida, ai sun tafi." Daga haka ya juya cikin rumfar da suke zama yana murmusawa da faɗin, "Allah abin godiya." Wani dattijo abokinsa ne yake cewa, "Wada, wai da gaske Bukar ne wannan ya zo?" Baba Wada da ya zauna ya ce, "Ƙwarai shi ne, kaga yadda Allah ya mayar da shi ko? Kamar ba wannan Bukar ɗin da aka haifa ya taso a garin nan ba." Dattijo ya ce, "Wallahi kuwa, ai idan wani guri muka gansa, ba ma za mu shaida shi ba, sam, sai dai mu yi tsammanin ko kama ce kawai, tunda nawa ne mutanen da suke kama kuma ba su haɗa alaƙar komai ba." Baba Wada ya ce, "Ai ka san ɗaukaka da buɗin Allah ba sa taɓa wuce rai, matuƙar Ubangiji ya ƙaddara zai azurta mutum." Hirar Bukar suka shiga yi, Baba Wada na sanar masa labarin yadda aka yi ya zama haka. Kowa sai mamaki irin soyayyar da Alhaji Abiya ya nuna wa Bukar yake, suna kuma jinjina al'amarin a rai. A Kano ko da su Mom suka isa, kai tsaye airport aka wuce da su, a nan suka yi sallar azahar. Suna tsaye kafin su wuce, Dadi ya matso kusa da Mom ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa, daidai yadda za ta je ce, "Ga amana ta nan, na bar miki, ki kula min da ita kamar yadda za ki kula da kanki ko fiye da haka."
Mom ta yi murmushi ta ce, "Allah ya bani ikon sauke nauyin da ka ɗaura min." Ya amsa yana faɗin, "Sai mun iso insha Allah." Ta gyaɗa masa kai, idanunta akan Ummi da ke tsaye gefe, kanta a ƙasa, ta kasa kallon kowa. Ana gama musu komai suka wuce, su Dad kuma suka koma GRA. Tafiyar nan duka bai wa Ummi daɗi ba, saboda ita ta kasa gane manufar bin su Mom da za su yi Abuja. Aya ta so sun samu keɓewa da umminta, amma babu wani hali. Haka nan dai idanunta duka kowane lokaci suna kanta har suka isa FCT. A airport sanda jirgin su ya sauka suka tarar da direba da security. Tun da suka kamo hanya Ummi ke kallon hanya, zuciyarta cike tab da tunani iri-iri. Suna shiga cikin Asokoro, mamaki wani irin cikata har zuwa sanda suka shiga cikin gida. Tambayar kanta ta dinga yi, nan shine inda Bukar yake rayuwa tsayin lokacin nan ya bar su a can ita da 'yar shi? Duk tsayin shekarun nan ita tana can tana gwagwarmaya da tauye kanta akan abubuwan da dama da dama, amma shi har ya samu dama ya aure. Shin ina son da yake mata? Akan shi fa ta ƙi yarda ta sake aure saboda kwaɗayin sake kasancewa matsayin matarsa a lahira. To dama me zai yi da ita yanzu? Ita baƙar bafulatana da bata mallaki komai ba. Iyayenta ba wasu sanannu ba. Yana da kamar Hajiya Jalila. Dama me zai yi da ita? Ita da ta ƙarar da rayuwarta a yi wa wasu bauta saboda neman duniya. Wani irin kuka take jin sanyi saboda ƙirjinta da ya nauyi, amma idanun mutanen da suke tare ya sa ta daure. Hannunta da Aya ta riƙo ne bayan ta fito mota, da sauri ta kalle ta, sai ta sauke ajiyar zuciya. Murmushi Aya ce mata da harshen Larabci. Ta ce, "Ummi, are you alright?" Girgiza mata kai Ummi da ke kallonta ta, idanunta sun kaɗa sun yi jajir. She really looks so restless and disturbed. A hankali ta ce, "Ba na jin daɗi." Kamar Aya za ta yi kuka ta ce, "Ina ke maki ciwo, Ummi?" Ɗauke kanta Ummi ta suna tafiya heading to cikin falo. Ta ce, "Kaina da ƙirjina suna ciwo sosai." Aya ta mata a hankali ta ce, "Ummi, mu je ki kwanta bedroom ɗina, zan amso miki magani gurin Mom. Idan kin sha sai ki bacci, za su daina miki ciwo." Gyaɗa kanta da ya mata nauyi Ummi ce a hankali suka dinga tafiya. Maimakon su zauna falo kamar yadda su Mom duk suka zauna suna mayar da numfashi da yi wa juna sannu-sannu. Mom ta ga Aya sun wuce ita da Ummi hanyar state za su yi sama. Da sauri ta ce, "Baby, ina za ki kai ta? Ki bar ta zauna nan da mu ta huta. Ai hirar da muke zai ɗebe mata kewa ko?" Respectfully Aya da idanunta suka yi raurau. Ta tsaya ta ce, "Mom, she said she is not feeling fine. Shine zan kai ta bedroom ta kwanta. Sai na kai mata abinci da drugs." Sauran tasowa Mom ta iso gurin tana kallon Ummi. Shoulder ɗinta Mom ta dafa ta ce, "Sister, me ke damun ki? Ina ke miki ciwo, please? Kafin na kira dakta ya zo." Kasa mata magana Ummi ce saboda wani irin kukan da ya taso mata. Da sauri ta juya ta rungume Aya tare da fashewa da kuka mai cin rai sosai. Rikicewa Mom da Aya suka yi ganin tana kuka. Mom tana sake dafa bayanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin yayi tsananin da zai saki kuka? Dan Allah ki sanar min sister, me ke miki ciwo ne yanzu? Na kira dakta ya zo ya duba ki." Iyami, mama, Mami, Siti da Banafsha da suke ta fira suna wasa da dariya, duka suka taso jin ba'asi. Aya dama ba a ta ita idan tuni ita ma ta kama kuka. Duka sun hautsina wa Mom tunani, ta rasa wanda za ta rarrasa a cikinsu. Iyami ce ta yi ƙarfin halin tambayar Ummi, "Maryama, lafiya kike kuka? Me aka miki kuka? Kuka kuma kuka haɗa kai ke da Shalele kuke kuka kuma?" Har lokacin kuma Ummi take ta ƙanƙame Aya kamar wanda ke tsoron faruwar wani abun. Ganin ta kasa magana yasa da ƙyar Aya ta iya daurewa da muryar kuka ta sanar masa komai. Sauran kama Ummi Mom tai tana faɗin, "Mami, taimaka min mu kai ta bedroom, please." Da sauri Mami ta zo ta kama Ummi ta ɗayan gefen suka wuce sama da ita. Aya na biye da su tana ta share hawaye. Iyami da su mama kam zama suka yi nan falo suna jimanta al'amarin. Bedroom ɗin Mom suka kai Ummi suka kwantar da ita. Kamar wasa sai ga ƙaramar magana na neman zama babba. Kafin ka ce mi, zazzaɓi mai zafi da ciwon kai sun rufe ta, jikinta sai wani irin kaf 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 yake yi. Kusa da Ummi Aya ta tafi ta zauna, Mom ta ɗauki wayarta ta kira ta fita ɗakin, lambar Daddy ta shiga kira, yana ɗauka ta masa bayanin abin da ke faruwa. Shi kansa sai da ya shiga damuwa cike da dana sanin barin su tafi su kaɗai. Da sauri ya ce ta kula da ita kafin dakta ya zo ya duba ta. Ta amsa masa. Tana katsewar ko daga can Kano Daddy ya kira dakta ɗinsu. Ya masa ɗan bayanin da Mom ta masa. Respectively Dr. Habib ya amsa masa sannan ya tafi gida. Lokacin da ya iso, Mom ce ta fita ta shiga da shi ciki. Ummi na kwance, hawaye na sauka idanunta. Bakinta sai ambaton sunayen Allah yake. Aya ta riƙe mata hannu gam tana kuka da yi mata sannu.
A haka Dr. Habib ya duba ta tare da yi mata allura. Ganin yanayin jikin nata da ya rikice ne yasa ya ɗaura mata drip kuma sannan ya mata prescription medicines. After dan ya masu fatan samun lafiya da sallama ya tafi. Ba a jima ba kuwa wani irin bacci ya ɗauke ta, sai lokacin hankalin mam ya ɗan kwanta. Ta fita ɗakin tana kiran Dr. Bukar ta sanar masa yadda ake ciki. Tana sakowa downstairs bayan sun gama waya, Daddy yana cewa zai kira anjima idan ta tashi ya ji jikin nata. Momi ta amsa tana zaunawa kusa da mami. Tambayar jikin Ummi ɗin su mama suka yi ta yi. Ta amsa masa da faɗin alhamdulillah, ta samu bacci yanzun nan. Cike da jimami mami ta ce, "Lafiya lau fa muka taho, amma lokaci ɗaya sai ciwo. Wallahi na tsorata sosai da na ga yanayin jikin nata yadda yake rawa." Momi ta ce, "Ai dole, ni kaina baki ji yadda hankali na ya tashi ba wallahi da na ga tana kuka. Allah kaɗai ya san yadda take ji. Kin san zazzaɓi mugun abu ne." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.